To kaji. Yanzu yanzun nan shahararren ɗan ta'addan Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla, ya sake sakin wani sabon bidiyo, wanda kuma shi kansa shahararren malamin addinin nan da ke jihar ta Sokoto ya fito ya sake fatattakar 'yan bindiga daɗin, wato dai kuma bayan ya fatattaki 'yan bindiga daɗin ya sake bi ta kansu 'yan siyasar Najeriya a su kansu da kuma masu riƙe da waɗansu muƙaman iko na ɓangaren a kula da tsaron Najeriya, wato dai irin su to shi kansa Christopher Musa. Hakika wannan lamari ya yi matuƙar ba mutane mamaki duba da yanayin yadda Bello Turji ya sake sakin sabon bidiyo duk da kasancewar yana cikin wani hali na tsaka mai wuya. Bello Turji ya saba sakin bidiyon sa a cikin dokar daji, yau kuma sai muka ga Bello Turji ya saki bidiyon sa a cikin gida. Wannan al'amari ya yi matuƙar ba da mamaki. Nan kuma Bello Turji ya saba sakin bidiyon sa a haɗe da maganganu irin na Hausa, yanzu kuma sai muka jiyo sa yana yin magana da Fulatanci a cikin wannan bidiyo, wanda kuma bidiyon yake nuni akan cewa yana yin magana ne a dangane da ta'addancinsa. Wanda kuma Murtala Asada da ya tashi fassara wannan magana ya nuna cewa lallai babu shakka Bello Turji ya fassara dukkanin irin abubuwan da ake a zarginsa da su ne a ƙasa Najeriya, da kuma ganin cewa wai zai miƙa wuya. Ya ce miƙa wuyan Bello Turji ba shine abu mafi a'ala ba. Kamata ya a hukunta Bello Turji, wanda har ya fara tone-tone, wato dai shahararren malamin addinin na cikin jihar ta Sokoto wanda ya saba fallaso sirrika irin waɗanda suke na ɓoye a dangane da 'yan ta'adda duba da yanayin yadda ya masu sani na tsanaki. Babu shakka Murtala Asada ya saba ta bankaɗo sirrika irin na ɓangaren su kansu 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, musamman kuwa Bello Turji, wato dai shine abokin takon sakarsa, wanda har ya bankaɗo wani sirri yanzu haka har yake ƙoƙarin ganin cewa gwamnatin Najeriya ta gaza da kuma duka waɗanda suke taimakon gwamnatin Najeriya hakikanin gaskiya sun gaza ta ɓangaren fuskar ba da tsaro, wanda har ya sa da sunan Nuhu Ribadu da kuma sunan shi kansa shugaban sojojin Najeriya, wato dai Christopher Musa, wanda ya karyata shi akan wata sanarwa da ya fitar 'yan kwanakin nan wajen ganin cewa an bawa Bello Turji kashinsa, har yake cewa yana neman ya tuba ya daina wannan al'amari da yake yi irin na ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakika faruwar wannan lamari ya yi matuƙar ba mutane mamaki duba da yanayin yadda a Bello Turji Kacallan yanzu haka yake cikin gida, kuma sannan ya sako sabon bidiyo wanda kuma Murtala Asada ya fito yake bayyana waɗansu sirrika a dangane da gwamnatin ƙasa Najeriya kan cewa san daɗe ana ruwa ƙasa na tsotsewa, lokaci so da dama ana fitowa ana cewa shi kansa a Bello Turji Kacalla yana neman afuwa haɗe da neman sauƙi, sannan kuma an buɗe wa Bello Turji wuta, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai dai fa al'ummar Najeriya abin da har yanzu ba su san da shi ba shine hakikanin gaskiya duk irin waɗannan surukatai da ake yi a dangane da shi kansa Bello Turjin ana yi ne duba da yanayin yadda ake so a ɗauke wa al'umma hankali wajen ganin cewa al'umma sun daina tunanin cewa lallai babu shakka gwamnatin Najeriya ta gaza ko kuma jami'an sojojin Najeriya sun gaza. Akan haka ake ta ƙoƙari wajen kaudar da idon al'umma daga kallon irin wannan aibi na gwamnati. Shi yasa har shi ma Christopher Musa, shugaban sojojin Najeriya, lokaci zuwa lokaci dan dai aka samu wata nasara 'yan ta'addan suka tafka faɗa a tsakaninsu, sai a yi amfani da wannan damar a ce sojoji sun kai hari sun kashe mutum kaza, wanda ya ce a wancan lokaci akwai wani shahararren ɗan ta'adda da aka samu matsala, Bello Turji ya kai mai hari har kuwa yi ƙoƙarin ɗaukar rayuwarsa, aka kai shi asibiti. Amma da Christopher Musa ya je kan a wannan mutumin a asibiti sai cayi ga irin nasarar da su kansu sojojin Najeriya suka yi na kamawa na wani. Babu shakka wannan shine irin abin da sojojin Najeriya suka kware a kai. Da kuma a daidai wannan lokaci shi kansa Malam Murtala Asada, wato dai na jihar ta Sokoto, yake cewa idan dai har Christopher Musa ya san cewa ya gaza a dangane da kama Bello Turji, idan dai har ya kai tsawon kimanin wata ɗaya bai iya kama Bello Turji ba, to abun kunya ne wannan a gare shi. Yana da kyau shi da kansa ya murabus ya bar wannan matsayi nasa na shugaban sojojin Najeriya. Idan kuma ita kanta gwamnati ta kasa kama Bello Turji, ko da a ce Tinubu ne shugaban ƙasar Najeriya, kamata ya ritaya ya sauka daga kan kujerar tasa ta shugabancin ƙasar Najeriya, ya ce ya gaza ya haƙura, ba zai iya ci gaba da tafi da mulkin ƙasar Najeriya ba. Wannan shine abin da ya fi ya dace kuma shine abu mafi a'ala. Amma idan dai har Wa'annan abubuwa za su ci gaba da faruwa, sannan kuma su ci gaba da zira ido suna kallo. Bello Turji yana cin karensa babu babbaka, yau a ɗau wannan, gobe a ɗau wancan, jibi a ɗau wancan, kuma haka zalika babu ranar da za a ƙare, sai dai a ce an yi kaza, a ce an yi kaza, a ce an yi kaza, a dinga buga al'ummar Najeriya kamar ƙwallo. In abin da aka fi buƙata kenan aka fi so, to lalle babu shakka wannan al'amari ba al'amari ba ne irin wanda ya dace. A san da cewa dukkanin irin abubuwan da ake ɓoyewa, waɗansu daga cikin waɗanda suke cikin gwamnati da ma waɗanda suke wajen gwamnati, waɗansu duk sun san irin ƙulla-ƙullar da sharri da maguɗin da ake ƙullawa a cikin ƙasar ta Najeriya. Waɗansu ne ba su sani ba. Da Murtala Asada ya caccaki gwamnatin Najeriya, sannan kuma ya kira su kansu a sojojin Najeriya da kolawa, duk da irin namijin ƙoƙarin da suka yi a wannan lokaci na tashin shi kansa Bello Turji da kamakwancinsa, tare da ƙona waɗannan mazaunai nasa, tare da kuma ƙona waɗansu daga cikin kwamandojinsa. Duk da irin waɗannan namijin ƙoƙari da suka yi jaruman sojojin na Najeriya fa, Murtala Asada shi ya ga gazawarsu, domin kuwa ya ce Bello Turji ko da shi ne zai jagoranci zuwa a kama Bello Turji, wallahi tallahi zai iya. Ya kuma bawa mutane al'umma shawara waɗanda suke a yankin Tsafe da ke cikin jihar ta Katsina, ya ce in son samu ne kowa ya mallaki bindiga a cikinsu, kowa ya mallaki bindiga, ko da a ce rabin gidansa ne zai siyar domin ya ga ya mallaki bindiga ya mallaka. Idan aka yi mutum magana to ya tambaya ya ce a ina ne su Bello Turji suka je suka siyo nasu bindigun da za a bayyana haramcin hakan. Ko da a ce wai gwamna ne ko kuma ɗan siyasa ko kuma wani jami'in tsaro ko soja ko ɗan sanda ya binciki mutum ta yaya aka yi ya mallaki bindiga, to shi ma mutum ya bincike shi ya ce to ta yaya aka yi Bello Turji ya mallaki bindiga. Wannan shi yana ganin cewa ita kaɗai ce hanyar da za a bi domin a samu maslaha tsakanin 'yan ta'adda da al'ummar gari, saboda su kansu 'yan ta'addan abin da yasa suke mulkar su kansu al'ummar garin saboda sun ga suna da bindigu ne, amma ba dan sun ga suna da bindigu ba, babu abin da zai sa su fara tunkarar su suna ganin cewa sun fi ƙarfin su ko kuma za su kwashe masu shanu, su kwashe masu dukiya tare da 'ya'yansu, ko kuma su je suna a zinace-zinace da matan mutane, ko su je suna kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Lalle a wannan lokacin Malam Murtala Asada da ke jihar ta Sokoto ya yi caccaka ƙwarai da gaske da kan shugabannin Najeriya da kuma kan sojojin Najeriya da kuma su kansu 'yan ta'addan, da kuma ƙara jawo match sabo tsakaninsa da Bello Turji. Lalle hakikanin gaskiya a wannan lokacin Murtala Asada ya nuna cewa baya tsoron Bello Turji ko kaɗan. Duba da irin harin da aka ce an kai wa Bello Turji, wata majiyan mata ta Bello Turjin ya rasu. Sai dai kuma a yau ɗin nan muka jiyo bidiyon sa sabo. Wannan bidiyon sa sabo ya tayarwa da mutane hankali ƙwarai da gaske. A da dai Bello Turji ya saba sakin bidiyo ne a daji, a yau kuma mun hango bidiyon nasa a gida. Lallai babu shakka akwai lauje cikin naɗi a dangane da ta'addancin da Bello Turji yake aikatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Lallai babu shakka yana da kyau a ce an kawo sauyi, an kuma kawo an samu ci gaba a dangane da abubuwan da suke faruwa. To mu dai fatanmu Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da kare al'ummar ƙasarmu ta Najeriya, sannan kuma ya kawo mana tsari da wannan harka ta ta'addanci. Amma dai sirrika fa suna ta bayyanuwa akan su kansu 'yan ta'addan. Domin ci gaba da zakulo muku abubuwan da kuka sani da ma waɗanda ba ku sani ba akan ta'addancin da ake yi da kuma irin ƙulla-ƙullar da ake yi wa al'ummar Najeriya a dangane da ta'addancin. Sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu, ku ci gaba da biyon mu da comment da liking, sannan ku ci gaba da danna mana subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa ne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum Kannywood 1 TV.